Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda nan fa hankalin Mom ya tashi da jin zancen Ashik. Cike da damuwa ta kalli Ashik ta ce, yanzu ina kake tunanin za a same shi? Ina ji a raina kamar akwai matsala. Ganin ta shiga damuwa ya saka Ashik ya miƙe yana faɗar, kada ki damu Mom, yanzu zan je na nemo shi duk inda yake. Wataƙila baƙin kishin nan nasa ne ya motsa. Haka yake yi, bari na je na samu Sabrin ɗin na ji ko lafiya. Har ya fara tafiya zai fice, Mom cikin ɓarin baki take tambayar, wace ce Sabrin kuma, kishi kuma akan wa? Sai a lokacin Ashik ya tabbatar da yayi kwaɓa, a ransa yake jinjina hali irin na Asim. Hakan na nufin kenan Mom bata san labarin soyayyarsa ba zuwa wannan lokacin. Shekara ɗaya fa kenan yanzu. Mom ce ta dawo da shi daga duniyar tunani ta hanyar cewa, ina jin ka, ka bani amsa. Murmushi ya ce, Mom, Sabrin surukarki ce, ita ce wacce abokina yake so. Ita ɗin ƙawa ce gun surukarki Afra. Yana gama faɗa ya fice yana murmushi. Ko ba komai dai ya kamata zuwa yanzu a ce iyayen nasu sun san da zancen. Shi yasa ya faɗa. Duk da ya san ran abokin nasu zai ɓaci da wannan aikin da ya masa. Mom kuwa zama ta yi tana jujjuya kalmar sirika da Ashik ya faɗa. Wani sanyi ne yake ratsa zuciyarta domin ta jima tana jiran wannan ranar. Wannan daddaɗan labarin ya rage mata damuwar rashin ganin Asim a yau. Sabrin kuwa tun lokacin da ta koma gida tana kwance a ɗaki sai kuka take, ko abinci bata ci ba. A haka Umma ta dawo ta same ta. Lallashin duniyar nan Umma ta yi mata, amma ta ƙi ta gaya mata damuwarta. Sosai Umma ta shiga damuwa. A haka Sabrin ta kwana cikin damuwa da baƙin ciki, kuma ta ƙi ta ci abincin kirki. Ko da Abba ya zo Umma ta gaya masa, ya tasa ta a gaba da tambaya, ta ƙi faɗa. Abinci ma sai da ya tasa ta gaba da faɗa sannan ta sha ruwan ti ta kwanta. Asim kuwa a nan gidan ya kwana, shi ma haka ya kwana cike da damuwa. Dan zan ce ya fi Sabrin shiga damuwa, domin a inda ya sauka tun shigowarsa gidan a nan yake. Sallah kawai ke tashinsa daga gun. Zancen cin abinci kuma babu. Da ƙyar ya samu lemon kwali firij ɗin da alama raguwar wanda ya yi amfani da shi ne tun last month da ya je hutu gidan. Shi kaɗai ya samu ya sha. Ashik kuwa neman duniyar nan ya yi bai ga abokin nasa ba. Hakan ya ɗaga masa hankali ba kaɗan ba. Gashi Mom lokaci zuwa lokaci take kiran shi don jin ko ya ga Asim. Hakan ya ƙara masa damuwa. A taƙaice dai sai da aka shafe kwana 3 ba a ga Asim ba. Neman duniya an yi shiru kake ji. Hakan ne ya sa hankalin iyayensa ya kai ƙololuwa gun tashi. Har gidan rediyo aka saka sanarwar neman sa. Yayin da a kwana na biyu ne Ashik ya je har gidan Sabrin don ya ji ko ta san inda yake. Amma ina, ita ko fitowa bata yi ba, domin ba ta son jin komai daga gare su. Sai dai ta aika Nasrin da saƙon cewa a gaya masa ita ba za ta fito ba, domin ba ta da buƙatar jin duk wani abu daga gare su shi da abokinsa. Daga jin wannan saƙo hankalin Ashik ya kuma tashi fiye da da. Ya tabbatar akwai gagarumar matsala. Jin hakan ya saka ya juya ya ci gaba da neman abokin nasa. Ranar da aka cika kwana 3 da ɓatan Asim, Ashik na zaune abin duniya ya dame shi. Gashi saura kwana 2 a fara bikinsa, amma ya dakatar da duk wata hidima saboda ɓatan abokinsa. Kawai sai wani tunani ya faɗo masa. Zumbur ya miƙe ya shiga motarsa ya yi mata key tare da hawa kwalta. Ba komai ya tuna ba face lokacin da suka taɓa waya da Asim ɗin ya shaida masa cewa ya je gidansa na Sharaɗa don hutawa. A lokacin ya kwatanta masa gidan suka haɗu. Ya ji daɗin wannan tunani da ya yi. Kai tsaye ya nufi gidan cike da sa ran zai same sa a can. Bayan ya isa gidan ya tarar da shi a rufe, ya juya zai tafi, ya ji zuciyarsa na tabbatar masa da cewa yana ciki. Bayan ya tabbatar da cewa gidan a rufe yake, ya kuma hawan motarsa cikin hanzari ya je gidan su Asim don ɗauko safaya key na gidan. Tarar da falon ya yi babu kowa, hakan ya saka ya kira Mom a waya ya sanar mata ya zo. Fitowa ta yi daga ɗakinta, ko gaisawa bata bari sun yi ba, ta tambayar ko ya ga Asim ɗin. A'a Mom, ina dai saka ran ganinsa a yau. Ina spare key na gidan Gidansa da ke Sharaɗa. Tunda ya fara maganar jikin Mom ke tsuma, tana jin tambayar ta ce, "Suna hannuna, bari na ɗauko maka. Ko yana can ne?" Cikin rawar baki take zancen. "Haka nake sa rai," ya amsa. Juyawa ta yi jiki na rawa ta je ta ɗauko key ɗin tare da mayafinta ta fito, tare da faɗar, "Gasa amma tare za mu je." Tana rufe bakinta sai ga Munira ta fito. Jin zancen da suke ya saka ta ce ita ma za ta. Da gudu ta koma ta ɗauko mayafinta, ta tarar da su bakin mota. Shiga suka yi, ya ja suka bar gidan. Basu zame ko ina ba sai gidan nasa. Ba tare da ɓata lokaci ba Ashik ya buɗe ƙofar suka shiga. Ƙofar ciki ma a rufe take. Wani makullin ya gwada, cikin sa'a kuwa ƙofar ta buɗe. Suna kutsa kai cikin falon ba su tarar da kowa ba sai rigarsa da hularsa da ya yasar a gun da ya yasar da su tun sanda ya je gidan. A nan suke har sun yi ƙura, sai kwalayen lemo a yashe. Da alama dai ya zo gidan, sai dai gidan kallo ɗaya za ka masa ka san ya kwashe kusan wata bai ga tsintsiya ba. Hankali a tashe suka kutsa kai uwarɗakansa. A can suka hango shi yashi a kan tiles, duk ya rame ya ƙwanjame, ɗakin sai ɗoyi yake. A gefensa amai ne har ya bushe. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ɗauke ido, saboda yanda ya zama, da alama a kwana ukun nan cikinsa bai ga abincin kirki ba. Cike da tashin hankali Ashik da Mom suka kama shi, yayin da Munira ta buɗe masu ƙofa da gate suka fice da shi tare da saka shi a mota. Kai tsaye suka wuce da shi asibiti don ba shi taimakon gaggawa, inda suka bar Munira a nan don ta gyara gidan. Sabrin ma a haka ta yi kwana 2 cikin damuwa. Umma ta rasa yadda za ta yi da ita, gashi ta ƙi sanar mata damuwarta. A ranar wuni na biyu ne Afra da Lubna suka biyo sawu ganin kwana 2 bata zo ba. Gashi last zuwanta ta bar gidan cikin damuwa. Duk da Ashik ya sanar mata zuwansa gidan su Sabrin da kuma neman Asim da suke. A nan ta tabbatar sun samu matsala ne. Bayan sun duba ta, Lubna ta wuce gida, a nan ta bar Afra. Afra ce ta ce, "Ƙawata, ki gaya min me ke damun ki ne? Me ya shiga tsakaninki da masoyinki ne?" Jin wannan tambaya ya saka ta tashi zaune cikin ƙarfin hali ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa mata. Hankalin Afra ya tashi matuƙa, a nan take sanar da Sabrin cewa Asim ma ya ɓata tun ranar, yanzu kwana 2 kenan ana neman sa shiru. Shine ma dalilin da yasa Ashik ya zo nan don jin ko kin san inda yake. Duk da cewa Sabrin ta yi fushi da shi sosai, amma hakan bai hana wa hankalinta dugunzuma ba a lokacin da ta ji labarin ɓatansa, sai dai ta dake kamar bata damu ba. A nan ta sanar da Afra sun rabu kenan har abada. Cikin karayar zuciya Afra ta bar gidan bayan ta ƙarfafa wa ƙawarta zuciya da nusar da ita akan ta saka wa zuciyarta salama, ta cire damuwa, ta zo su ci gaba da harkokinsu. A ranar wata Litinin Alhajin su Lili ya kira Dadi ya sanar masa waliyin Lukman za su zo ranar Laraba don kawo kuɗin aure da saka rana. Sosai Abba ya yi farin ciki ya ce, "To Alhaji, Allah ya nuna mana. Wannan abu ya faranta min rai sosai. Kaga an ƙarfafa zumunci kenan. Zan tuntuɓi yarinyar na ji ra'ayinta kafin a zartar, ka san 'ya'yan zamani." Murmushi Alhaji ya ce, Ai a yanda mahaifiyarsa ta gaya min ya ce sun gama daidaitawa da yarinyar. Amma ta gaya masa wai don Allah kada a tuntuɓe ta, kunya take ji." Gyara tsayuwa Abba ya yi tare da murmushi ya ce, "Haka ta faɗa?" "Eh, ni ma haka aka faɗan," Dadi ya amsa. Abba ya ce, "To shikenan, duk da hakan dai ka bani lokaci zan kira ka." Daga haka suka yi sallama tare da sauka kan layi. Da daddare bayan Abba ya dawo daga shago ya kira Umma zuwa ɗakinsa don su tattauna maganar abin da Alhaji Zaid ya faɗa masa ya sanar da ita. Gyara zama ta ta shiga dogon nazari. To yaushe ma Lukman ya yi waya da Sabrina har ta sanar masa da haka? Ni fa tun bayan bikin Zee ban kuma lura da lokacin da suka yi waya ba. Anya Lukman ba sako zancen ya yi don kawai yana son cimma burinsa ba? To ko dai menene, ya zama dole na goyi bayan ɗan yayana domin burinsa ya yi daidai da nawa. Tana cikin zancen zuci ne ta jiyo muryar mijinta yana faɗar, "Kin yi shiru." Firgigit ta yi kamar wacce ta farka daga mafarki ta ce, "Am, duk abin da ya faɗa haka ne. Dama sun daɗe suna ƙaunar junansu. Na ji mamaki da baka fahimci hakan tuntuni ba. Sabrina tana yawan faɗa min bata da burin da ya wuce auren yayanta Lukman. Baka ja wani suna ta masa ba wai Lilina." Ta ƙarashe tana dariya. A can ƙasa ranta tana faɗa, "Astaghfirullah.
Sabrin, ki yafe min, na yi miki ƙarya don cikar burina. Fuskar Abba na fitar da annuri ya ce, shikenan, kira min ita. Wani abun ne Alhaji? Umma ta tambaya cikin wani irin yanayi. Ya ce, ba komai, kira ta zan tambaye ta ne. Da baka tsaya wani tambaye ta ba. Ai Abban Nasrin, tunda ta faɗa tana jin kunya ne. Ta faɗa cikin alamun tsoro kada asirinta ya tonu na ƙaryar da ta yi, domin hakan na faruwa za ta rasa ƙimarta saboda Abban su ya tsani ƙarya. Ya ce, ke dai kira ta, ai aikinta ne kuma ita ce za ta yi zaman auren. Akwai buƙatar na ji ta bakinta. Jiki a mace ta fice don kiranta. Bayan wasu mintuna sai ga ta ta dawo ɗakin, Sabrin na biye da ita a baya. Umarnin zama ya bata, ta kuwa zauna. Bayan ta zauna ya tambaye ta ko tana da wanda take so. Shiru ta yi tana kallon Umma yayin da Umma ke mata nuni da ido akan ta ce a'a. Fahimta hakan da Abba ya saka ya yi wa Umma umarnin fita daga ɗakin. Ba musu ta fice. Dawo da hankalinsa ya yi kan Sabrin yana ya tambaye ta ko kina da wanda kike so ki aura? Jin ta kuma yin shiru yasa ya ci gaba da cewa, Ummarki ta sanar min cewa kuna matuƙar son junanku ke da Lukman, kuma kin gaya mata shi kike so ki aura. Lukman ma ya ce kin ce kin amince kada a tsaya tambaye ki. To amma duk da haka ina son jin ta bakin ki, domin bana son yin abin da za a zo ana yin nadama daga baya. Tunda ya fara magana al'ajabi ya cika ta, yaushe Umma ta fara ƙarya? Abin da Lili ya faɗa, abin da Lili ya yi mata kenan, ta san shine musabbabin komai. Sai kuma tuno irin wulaƙancin da Asim ya mata, da zafafan kalamansu waɗanda ta kasa mantawa saboda baƙanta mata da suka yi. Abba ya ce, ina jin ki. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi ta ce, a'a Abba, wani abun ne? Murmushi sosai Abban yayi ya ce, alhamdulillah, maganar ummanki ta tabbata kenan. Dama ba komai ya saka ni kirawo ki nan ba sai dan na shaida miki cewa Alhaji Zaidu ya kira ni ya shaida min jibi za su zo neman wa Lukman aurenki idan mun ba da dama. Tunda ya fara bayani gabanta ya yanke ya faɗi. Shikenan na shiga uku. Me yasa Lili ya yi min haka? Bayan na gaya masa gaskiya, ta faɗa a ranta. Tsinto murya Abba ta yi yana faɗar, shin kin amince da Lukman a matsayin wanda zaki aura? Ƙara sunkuyar da kai ta yi. Zuciyarta na gaya mata ta ce a'a domin ita Asim take so, amma kuma bakinta ya kasa furtawa. Ta yaya za ta ƙaryatar da mahaifiyarta? Ta sani muddin Abba ya fahimci ba gaskiya Umma ta faɗa masa ba, lallai za su samu matsala a tsakaninsu. Ita kuwa ba ta fatan iyayen nata su samu matsala ko kaɗan domin tana matuƙar son su. Ko bayan haka ma Asim ɗin da take kallo a matsayin masoyinta yau an wayi gari ya wulaƙanta ta. Yanzu ba ta da zaɓi da ya wuce auren Lili. Saboda haka ta ɗago kai ta kalli Abba tare da ɗaga masa kai alamar i. Ta miƙe ta bar gun jiki a mace, ƙirjinta sai bugawa yake da ƙarfi. Abba ya bi bayanta da kallo fuskarsa ɗauke da murmushi. Tana ƙarasawa ɗakinsu ta lafke a kan gado. Nan take ta ji kuka ya zo mata, sai ga hawaye na sarto akan kumatunta. Wasu tambayoyi ne suka fara bijirowa a ƙwaƙwalwarta. Take ƙwaƙwalwarta ta aiko wa zuciyarta tambayoyi kamar haka. Sabrin, me yasa kika aikata wa kanki haka? Sanin kanki ne ba za ki ji daɗin rayuwa idan ba Asim ba. Idan ba Asim a cikin rayuwarki ba za ta yi armashi ba. Za ta kasance tamkar shayin da babu sukari a cikinsa. Me yasa kika amince wa auren Lukman bayan kina da tabbacin ba son sa kike ba? Ta yaya za ki jefa rayuwarki a cikin ƙunci da ƙangi? Me yasa ba za ki jure har lokacin da masoyinki zai sauko ku fuskanci juna ba? Me yasa baki gabatar wa abbanki da muradin zuciyarki ba? Nan fa hawaye suka ci gaba da kwaranya a idanuwanta. Wata zuciya ta ce mata ki manta da shi mana, ki tuna irin wulaƙancin da ya maki, sannan ki tuna irin yawan ƙaunar da ɗan uwanki yake maki. Gwanda ki auri mai ƙaunarki da ki auri wanda ke kaɗai ke ƙaunarsa. Da wannan tunani ta yi lif a kan gadonta tare da goge hawayenta da tafin hannunta. A nan ta yanke a zuciyarta cewa ba za ta sake saka damuwar Asim a ranta ba. Kuma ta bar shi har abada tunda Allah ya gani bata masa komai ba. Asibiti kuwa bayan an gama bawa Asim taimakon gaggawa ya samu bacci. Mom ta fito waje tare da kiran Daddy da ke can yana faman faɗi tashin neman ɗan gatansa, domin tun lokacin da Asim ya ɓata bai kuma samun kwanciyar hankali ba.
Hanyar neman sa daga station zuwa wurin malamai da kafafen yaɗa labarai. Ta sanar da shi cewa sun gan shi amma ga halin da yake ciki yanzu haka suna asibiti. A take Daddy ya fito daga police station ya nufi asibiti yana hamdala. Kwana ɗaya Asim ya yi a asibiti suka ba shi sallama tare da magunguna da kuma ba su shawarar ya dinga cin abinci sosai domin kuzarinsa ya dawo kamar da. Ranar Laraba tun safe 'yan Katsina suka kamo hanya. Bayan sun sauka sun huta, da misalin ƙarfe 12 na rana suka miƙa kuɗin aure tare da sadaki ₦50,000 a hannun Baba Babba da sauran masu wakiltar Sabrin. Bayan kammala komai, Alhaji Tasi'u yayan Hajiya da sauran ƙannensa suka kama hanya zuwa Katsina. Bayan an musu 19 ta arziki. Bayan tafiyarsu da murna Abba ya shigo gidan yana shaidawa Umma komai. Komai ya tafi yanda ya kamata, saura saka rana. Sai ki fara shirin aurar da yaranki daga yau. Aiko Umma baki ya kunne har da sujjada sai da ta yi don miƙa godiyarta ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya fara cika mata burinta. Sabrin tana ɗakin ta jiyo murya abbansa a lokacin da yake wa Umma albishir. Nan take ta tsure, fargaba ta kama ta. Komawa ta yi ta zauna tana tunanin Asim da soyayyarsu. Shikenan yanzu duk wani abu da suka tsara ya tashi a banza. A banza kenan. Anya ta yi wa kanta da Asim adalci kuwa? Liligai kuwa ko da iyayensu suka koma masa da albishir komai ya tafi daidai, ya hau murna, ji yake tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Lallai tunaninsa na farko ya yi aiki. Dama wannan shine tunaninsa na farko, amma saboda ya bata dama ya dinga ɗaga mata ƙafa ta ƙi gani. To ai yanzu ya mata yanda za ta fi fahimtar yaren. Washegari ranar tun da safe ta shirya cike da ƙarfin hali, ta nufi gidan su Afra da yake tun jiya Afra take damunta a waya tana roƙonta tare da tuna mata gobe ranar kamu, don Allah ta daure ta zo. Sai ta biya shagon telan ta karɓi ɗinkin ankonta, sannan ta ƙarasa gidan cike da damuwa. A wannan ranar bayan azahar sai ga Jalila ta shigo gidan. A tsakar gida ta haɗu da Umma suka gaisa, a nan take tambayar Umma, ƙawata fa, ko tana ciki ne Umma? Kallo ɗaya za ka yi wa Umma a yau ka tabbatar tana cikin tsantsan farin ciki da annashuwa. Cike da fara'a Umma ta ce, ai a kin san yau ne kamun ƙawarta Afra, tun safe tana ta je can. Na ɗauka ma tare za ku je, amma sai ga ki na ganki a. Da alamar mamaki a fuskar Jalila ta ce, cap, lallai ma ƙawata shine ta yi tafiyar ta ba sanarwa. Bari na je na shirya na same ta a can. Har ta juya za ta fice Umma ta kira ta, Jalila. Juyowa ta yi tana cewa, na'am Umma. Yawa don Allah idan kin je gida ki sanar wa umman ku jiya an kawo kuɗin auren ƙawarki. Ko da yake na san tuni kin sani, amma wannan saƙo na ne zuwa ga umman ku, ta faɗa tana murmushi. Zaro ido waje Jalila ta yi ta ce, Sabrin kike nufi Umma? Ai wallahi bata gaya min ba. Ashe akwai rigima yau a gidan nan, bari mu dawo. Umman ta yi dariya ta ce, kun fi kusa ai. Tunda ta ji zancen kawo kuɗin auren gabanta ke lugude. Daurewa kawai ta yi ta mayar wa Umma da martanin maganarta. Tsoro take ji idan ba Asim ne ya kawo kuɗi ba. Jin zuciyarta na barazanar tarwatsewa ya saka ta dage ta fuskanci Umma tana murmushin yaƙe ta ce, Ummanmu, da wa za a yi auren tunda ta ƙi gaya min? Da wa kika santa kuwa? To da wanda kika sani aka yi. Ɗibuta ta ɗauke wa Jalila, duhu ya mamaye idonta. Ji take kamar ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu, ta ma kasa tantance halin da take ciki. Tana cikin wannan hali ne ta ji Umma ta yi ‘yar dariya irin ta manya ta ce, na ga kin shiga tunani, bari na sauƙaƙa miki, dalilin ku za a yi. Wata uwar ajiyar zuciya Jalila ta sauke a bayyane ta ce, Alhamdulillah, Allah abin godiya. Kai ummanmu, amma na yi farin ciki sosai, har goron albishir zan kawo miki irin wannan bishara haka. Ta dai Umma bata ce komai ba sai dariya take. Cike da fara'a ta juya tana faɗar sai an jima. Umma ta fice daga gidan, ji take kamar an mata bishara da gidan aljanna. A bayyane ta ce, aikinki ya yi kyau Jalila, well done. Now the game is over, sai ki fara shirin shiga sabuwar rayuwar soyayya mai cike da jin daɗi. A haka ta ƙarasa gida cike da nishaɗi ba tare da tunanin cewa wata rana asirinta zai tonu ba. Yanzu ba ta tare da duk wata fargaba. Tana isa kuwa ta sanar da ummanta saƙon umman Sabrin. Ummanta ta yi farin ciki sosai har tana taya ‘yarta murna tare da yi mata addu'a. Ita ma Allah ya kawo nata lokacin.
Ba tare da sanin 'yar tata na da hannu cikin ruguza farin cikin wasu ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.